Kafin mu fara karanta littafin ƙaddarar rayuwarmu na yau, sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin ƙaddarar rayuwarmu ne akan adult story 18 plus only, wato bai cancanta yara ƙasa da shekara 18 su ji ba. Sannan kuma littafin ƙaddarar rayuwarmu ba an rubuta shi ba ne domin a yi koyi da abubuwan da suke cikinsa, sai don a ɗauki darussan da suke cikin labarun wanda suke tamkar kukan kurciya, mai hankali kaɗai ke iya ganewa. Littafin ƙaddarar rayuwarmu haɗi da ɗan uwansa littafin ƙaddararmu da kuma mahaifinsa littafin Sirrin Ruhi zango na farko da kuma littafin Sirrin Ruhi zango na biyu. Rubutu, tsarawa, mallaka ne na Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe.
इश्क है।
Ƙaddarar rayuwarmu kashi na biyar, wato episode 5 na yau May 3, 2022, daga bakin ni Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa daga bakin ni Ismail Modibo, da fatan ana shagulgulan sallah lafiya. Ku danna subscribe na tashar Dausayin Littattafan Hausa, sannan ku danna ƙararrawa. Sannan kuma ku yi follow na Hausa Novels TV da ke Facebook. Kamar yadda kuka sani, lambar waya na shine 091 34 29 53 71. Zan maimaita: 091 34 29 53 71. Ƙaddarar rayuwarmu episode 5 na yau May 3, 2022, ɗaya daga cikin spin-offs na littafin Sirrin Ruhi season 1, wato shi da littafin ƙaddararmu suka zama spin-offs na littafin Sirrin Ruhi season 1, wato suna ci gaba da faɗaɗa mana da kuma haskaka mana cewa me littafin Sirrin Ruhi zango na farko ya ƙunsa. Kenan idonsa ya kai kan wani condom da ke kan gado, da haka ya juyo ya sa hannu ya ɗauka. A daidai lokacin ne Malik ya fito daga washroom, ko da ya ga condom ɗinsa a hannun dadinsa sai gabansa ya faɗi. Jikinsa ya kama tsuma tamkar wanda malaria ta kama. Khalid ya ce, "Who own this condom?" Ya faɗa yana tahowa ga Malik da ya yi mutuwar tsaye a jikin bango har ya zuwa ga ƙarasowarsa. "Who own this condom?" Ya ƙara tambayarsa a karo na biyu. Cikin rawar murya Malik ya ce, "Na my own. Is it a girl or a boy?"
Ya ƙara tambayarsa. "She's my girlfriend," ya faɗa a gajiye. Da jin hakan Khalid ya rungume shi cikin farin ciki. Ya ƙanƙame shi ƙaƙam ƙanƙama wanda ya matuƙar ba ma Malik mamaki. Bayan ya janye jikinsa daga nasa ne ya sanya hannayensa ga kumatun Malik cikin murna. "I'm so happy for you, Malik. You are turning into a straight man. Malik, a kullum ina fata kada Allah ya jarabce ku da kalan jarabtata. Kada Allah ya sa ku riƙa sha'awar jinsinku. Ina so na ga kun yi rayuwa kamar kowa. Ina so na ga kun yi rayuwar da za ku yi farin ciki ba tare da faɗuwar gaba ko tsangwama daga mutane ba. Malik, I'm so happy for you. I'm really impressed." Ya daɗa rungume shi cikin farin ciki. Hawaye ya zubo ma Malik na tausayin mahaifinsa, ya ce a ransa, "Imagine masu halin nan da yawansu. Ba da son ransu suke ba, Allah ne dai ya jarabce su. Maimakon tsangwamarsu, kamata ya yi mu riƙa fahimtar su, ta haka ne za a samu sauƙin alfasha a al'ummar musulmai." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Ƙaddarar Rayuwarmu kashi na 5. Tun da ya shiga supermarket ɗin suke lura da shi. Su ma sun yi fakin motarsu a daidai wajen. Ba a fi 15 minutes ba ya fito, yana zuwa daidai wajen suka yi saurin fitowa suka shaƙa masa banju suka shigar da shi cikin motar, a lokaci ɗaya suka ɓace daga wajen. Malik, Bilal da Suraj sun yi tsuru-tsuru, jira suke su ga dawowar Khalid. Tun suna sa rai har suka ga dare ya yi, wato dare ya shiga da kyau babu labarinsa. Suraj ne ya soma kiransa, tana ringing aka ɗauka. Maimakon muryar Khalid sai muryar Alhaji Jimo ya ansa kira. "Hi Suraj darling." Gaban Suraj ya faɗi ya ce a fusace, "Me ya haɗa ka da wayan Khalid?" Alhaji Jimo ya ce, "Calm down yara, calm down sweetie. Komai bai faru da Khalid ɗinka ba. So as I told you earlier, kar ma ka ce ban gaya ma ba." Suraj ya ce a ruɗe, "Please kar ka masa komai don Allah, don Allah ka ƙyale shi. I'm coming, send me the address." Alhaji Jimo ya ce, "Sounds like a big boy." Yana kashe wayar, wato yana kashe wayarsa, su Malik suka ce za su bi shi, ya ce su tsaya yana dawowa. Hakanan ya tafi ya bar su a cikin damuwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da Lokacin da Suraj ya isa location ɗin da aka tura masa, ya tarar da ƙartan nan tare da bindigogi sun ɗaɗɗaure Khalid ko ta ina har da bakinsa. Alhaji Jimo yana gefe yana murmushi. Suraj na ƙarasowa ya faɗa ga Khalid cikin kuka, ya dubi Alhaji Jimo ya ce, "Laifin me Khalid ya ba, me ya ma Alhaji? Don Allah ka ƙyale shi." "Bai min komai ba my darling, amma shi ya zama katanga tsakanina da kai. So in ka yarda da ni silently na saki Khalid, in kuma ka ce ba haka ba, yanzu ku yi bankwana da juna." Suraj ya kalli Khalid da dukkaninsu hawaye suke zuba, ya ce a ransa, "Idan na tsaya kan bakana tabbas kashe Khalid za su yi, da haka dole na amince ma buƙatarsa." Ya dubi Alhaji Jimo cikin sanyin jiki ya ce, "Na yarda da buƙatarka Alhaji, na yarda zan rabu da Khalid, amma don Allah kada ka cutar da shi." Ko da jin hakan sai Alhaji Jimo ya kamu da farin ciki, ya sa aka kama Khalid aka kwance. Ana kwance su suka haɗa ido suka buge baradan bindigogin suka faɗi a inda suka harbi kowannensu a ƙafa, har da shi kansa Alhaji Jimo ɗin. Ko da ganin nasarar da suka samu sai suka rungume juna cikin farin ciki. Babu zato ba tsammani Khalid ya ji harbi sau biyu ta gadon bayansa. Alhaji Jimo ne ya harbe shi a cikin ihu da razana. Suraj ya duƙa yana kuka yana jijjiga shi. Alhaji Jimo ya ce, "Na san dama za ka iya yaudara ta, don haka cikin sauƙi na sa aka kwance shi. Zatonka kana da wayo ko?" Suraj ya ce yana kuka, "Idan wani abu ya samu Khalid to wallahi I'll not spare you." Alhaji Jimo ya ƙyalƙyashe da dariya ya ce, "Kana tsammanin yanzu ɗin ma zai rayu? Ina ma albishir da a yanzu Khalid mutuwa zai yi ya bar ka." Khalid ya soma kalmar shahada wanda ya daɗa ruɗar da Suraj. Yana ji kuma yana gani Khalid ya mutu.
Ya saki ihu da kururuwa gami da tashi a fusace, ya ɗau bindiga ɗin zai harbi Alhaji Jimo, amma kafin hakan ta faru daga baradan nan ya harbe shi. A nan Suraj ya zube ƙasa yana kakarin mutuwa. Hannunsa ɗaya na riƙe da na Khalid, ya soma tuna ranar da suka fara haɗuwa, yanda lamura suka faru da har suka soma son junansu, yanda suka rabu da kowa nasu don su yi rayuwa tare kafin gaba ɗayansu su silale ƙasa matattu. To masu sauraro, kuna jin da yanda al'amuran suke a cikin wannan littafi mai suna Ƙaddarar Rayuwarmu. Alhaji Jimo ya samu treatment inda bai zayyana ma iyalansa asalin me ya faru ba. A sanda Malik da Bilal suka iske mutuwar Khalid da Suraj, sun yi kuka da baƙin ciki da damuwa, inda Suraj ya sayar da dukkanin restaurant da sauran wajajen sana'arsu, ya haɗa kuɗin suka bar Lagos, domin gaba ɗaya Lagos State ta yi masa baƙiƙƙirin. Suka shirya dawowa Abuja inda sabuwar rayuwa ta buɗe. Wace rayuwa suka fuskanta a can? Ga kaɗan daga ciki. Mu je ga zuwa gobe kashi na shida domin jin yadda rayuwar za ta ci gaba ma tafiyan da su Malik kafin ya haɗu da Mahmud. Littafin Ƙaddarar Rayuwarmu, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne, wanda yake ɗaya spin-off ne na littafin Sirrin Ruhi Season 1. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.